Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau kwana 18 ga watan Julai shekara 2024, wanda yake ya yi daidai da 12 ga watan Muharram shekara 1446, ranar Alhamis. Wannan shine shirin Tsarin Safiya na wannan rana da muke kawo muku. Ina gaida kowa da kowa duk inda kuke kallon mu a daidai wanga lokaci, kuma ina fata an yi kwana lafiya, sa'annan kuma an wayi gari a cikin koshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin duk abin da za a aikata a yau, insha Allahu ta'ala. Ni ne naku Amir Muktar, mai gabatar muku da wannan shiri, wato hadimin ku. Yau idan ka duba daga cikin jerin shirye-shiryenmu na yau, daga cikin hidima da za mu zo mu yi muku a yau, babu shakka akwai motivational quotes, wanda muke ce wato kalaman na karin ƙarfin gwiwa, kalamai dai na karin ƙarfin gwiwa wanda muke kawo muku yau da kullum akan wannan ainihin shiri. Yau din kuma za mu maimaita mu kawo muku sabon ainihin kalaman karin ƙarfin gwiwa. Ba haka kuma za mu je can hukumar kula da yanayi, domin ya kamata a gani yadda yanayi zai kasance, yadda yanayin gari zai kasance, sa'an nan a san wani irin rawa da a taka ko kuwa a wani irin mataki za a ɗauka. Mun fahimta ko? Saboda shi ba mu taba barin ku a baya ba. Za mu je can ainihin cibiyar kula da harkokin yanayi na yau da kullum, mu je mu doki watan rahoton yanayi mu zo. Idan muka fito wurin kuma, kamar yadda kowace lokaci mu gane cewa lafiya ita ce komai, ko ba haka ba? Wai babban makiyinka ba shine wanda baya son batunka ba, a'a, babban makiyinka shine me? Shine ainihin rashin lafiya, shine ciwo. Saboda shi muna kawo muku shawarwarin kiwon lafiya, yadda za mu yi mu duka mu kiyaye ainihin ka'unanmu, mu gudu tare mu tsira ainihin tare. Saboda shi, shi ma a cikin jerin shirye-shiryenmu, idan muka kai wurin, za mu kawo muku watan shawaran kiwon lafiya wanda Malam Bature zai ce masa ainihin health tips. Akwai kuma question of the day, wanda yake wata hanyar nishadi da kuma wasa ƙwaƙwalwa kenan da muke kawowa. Muna wasa ƙwaƙwalwa, muna samun ainihin nishadi kuma at the same time. Bayan haka sai mu turn to labarin da suka zo a cikin jaridu ko kuma manya-manyan jaridu na kasa, mu duduba wa'annan labarin duk ɗaya bayan ɗaya. Wato za mu karanta kanun labarin, kanun wa'annan labarin ɗaya bayan ɗaya, wato newspaper headlines kenan. Yau ranar Alhamis, 'yan siyasa kuma za su zo su karu a kaina, wato daga jam'iyyar NPP da kuma jam'iyyar NDC, jam'iyya mai mulki da babban jam'iyyar adawa na kasa. Za mu tattauna wasu al'amuran ainihin kasan nan. Sai kuma mu wrap up ko kuwa mu kakarya, mu kawo shirin ƙarshe da wato shi sashin nan na labarin, sashin nan na wasanni kenan, wasannin safiya kenan, na sashin wasannin safiya, wato the sports segment kenan. Saboda shi, ba da ɓatan lokaci, mu je mu duba ainihin ita motivational quotes na yau, insha Allah. Motivational quote na yau wai: "Don't sit down and wait for the opportunities to come. Get up and make them." Don't sit down and wait for the opportunities to come. Get up and make them. Waton wai kada ka zama ka jira ainihin opportunities, dama ya zo maka, ko kuwa a kada ka zama ka zama cewa za ka samu ainihin waton sa'a a rayuwa, opportunities ko kuwa dama. A'a, we get up and make them. Ka tashi ka je kai da kanka ka yi wannan dama, waton ka tashi kai da kanka ka je ka yi creating wannan ainihin dama din, wato get up and make them. Don't sit down and wait for the opportunities to come. Waton opportunities, Mu duka mun san meye opportunity, ko ba haka ba? Wato ka samu wani hanya, mun fahimta ko? Ka samu hanya, kada ka zama ka yi tsammani cewa hanyoyi za su ringa buɗe maka. Mun fahimta ko? Kada ka zama ka ringa tsammani cewa hanyoyi za su ringa buɗe maka kawai sagaga, kawai kan banza haka na sai dai ka tashi, mun fahimta ko? Sai dai ka tashi and make them, kai da kanka ka buɗe ma kanka hanyoyi. Don't sit down and wait for the opportunities to come. Kada ka zama ka jira cewa hanyoyi za su buɗe maka. A'a, ka tashi and make them, ka buɗe ma kanka ainihin hanyoyi, ka buɗe ma kanka hanyoyi. Kaka tashi kaka zama ka ce kama hanyoyi za su buɗe maka. Ka tashi ka buɗe ma kanka ainihin hanyoyi. Mun fahimta ko? Na'am. So ɗewa za ka samu cewa mutane ana zamne ana cewa ainihin waton muna da wasu funny funny ainihin ideologies. Za ka samu mutum yana da wani tunani cewa shi inda ya kai ai ya kamata a ce shi chance na ya zo masa ne inda yake kaza kaza. Duk waɗannan wato muna think abin da Bature zai ce mai myopic, mun fahimta ko? Wato wani tunani ne da yake so ɗaiwa ba haka yake ba. Ya kamata a ce da opportunity ya zo maka, ya zo ya iske kai ɗin ma ka tun shirya, mun fahimta ko? Don kana fita ne ka shiga nan, ka fita nan, ka shiga nan, ka fita nan, ka shiga nan, ka fita nan. Haka ake me, haka ake ainihin samun ainihin ci gaba a cikin al'amura ɗin. Amma idan an yi kaman ba za a yi ba, kaman an yi kaman ba za a yi ba, to za ka samu cewa za a ringa samun ainihin a cikas a cikin al'amuran, mun fahimta ko? Ana samun cikas a cikin al'amuran da kuma harkokin. So motivational quote mu kenan na yau da safe. Mu kada mu jira cewa hanyoyi za su ringa buɗe mana sagaga, hanyoyi za su ringa buɗe mana kan banza. Bal ne tashi mu hanyoyi, kamar yadda Ubangiji Allah yake gaya mana cikin Alkur'ani: "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ubangiji Allah ba zai canza al'amari, yanayi da ke ba, hatta sai dai sun tashi sun yi gwagwarmaya, sun canza ma kansu wato zama ko kuwa halin da suke cikin. Sun yi wani effort, ko ba haka ba? Sun yi wani effort domin son su yi mai su canza ma kansu, ya ake ce mai, zama ko kuwa lamari da suke a cikin. Saboda shi a tashi, a tashi, a tashi, aha, a tashi a je a waton nema. Motivational quote mu kenan na ainihin yau da safe. Allah ya yi mana, amin. Ya Hayyu ya Qayyum. Idan mun fito a kan ainihin motivational quotes, sai mu je waton hutu na dan takaitaccen lokaci, mu dawo shi mu zo mu ci gaba da shiri insha Allah. So let's go for a short commercial break, ko kuwa ne short zagayowa, mu dawo shi mu ci gaba da shiri insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender.
As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the Deen.
Hello, everyone. My name is Dr. Aka from Heartbeat Homeopathic Clinic. Let me give you a quick preview about the heart. Your cardiovascular system is a transport network that facilitates the oxygenation and nourishment of each cell in your body. The blood it carries delivers immune cells and chemical messengers all across the body. Our very lives depend upon its correct functioning, and yet most of us pay little attention to it until something goes wrong. It is wrong. Oh, yes, it is, to think of the cardiovascular system as a realm of health issues of the elderly, because the problems which ultimately lead to cardiovascular disease can very much have their roots in our earlier years. So please, ɔtse dɛ ekita car na wo car no tyre no ɔapae, driver biara nnyi hɔ a obotum ɔaka dɛ car no a okita no osuo mu ara na ɔtse dɛ tyre no apae, ɔbɔbɔ wo nkae. Ntsi mɛserɛ etsiefo, hɛn ahwɛfo, na wontsie dasedzi a hɔn a wɔaba ha a wɔdze akoma yarba wɔdze aba a woenya anoyi papa. Mɛserɛ obi biara, ɛwɔ hɔ na ɛwɔ akoma yarba, wɔse w'akoma no ɔayɛ kɛse, ebi mpo wɔse ɔwɔ cardiomegaly, ebi wɔ hɔ a wɔse n'akoma no bɔ pimpimpi, palpitation, ebi wɔ arrhythmia. Akoma problems no dɔɔso. Mɛnkɔ beebiara. Eyi no surgery, side effect free. Yɛbɔhwɛ wo, wo ho bɔtɔ wo once and for all. Wɔma yɛnkɔ mbra.
6 months ago, yare bi kaa me bɔ me to ma me collapse, me rush me kɔ hospital. Hospital hɔ wɔkɔ wɔn titi ara na aba fam kakra na asan aba. Nti ɛba fam na meka kyerɛ me yere sɛ ɔmfa me mbra Heartbeat, Doctor Aka hɔ. Mɛkoma bɔ piripiripiri very fast. Nso kakrakra Doctor Aka hwɛ me na ɔma me aduro no, ɛba fam ara kɔsi a sese mayɛ fit, sese mayɛ fit. Wopɛ koraa yɛnyina hɔ sɛ ɛbɔ box.
Mewoo me ba no 3 months, ɔmo sɛ yɛnkɔyɛ test. Yɛkɔyɛ test no, ɔmo sɛ ɔnya hole in heart. Nti ɛma doctor fo ɔmo sɛ yɛnkɔyɛ test. Papers no nie. Nti ɔmo sɛ o letter a ɔmo de ma yɛ no, yɛhwɛ letter no mu a, ɔmo sɛ me ba no 3 months deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi anya nkwa. Yɛabɛm bu yɛ na yɛnim baabi a yɛbɛkɔ biom. Nti Nyame adom, yɛbɛdu fie na yɛhwɛ TV ɛna yɛhu Dr. Anka ɛfiri Heartbeat Homeopathic Clinic, ɛna yɛde yɛn ani kyerɛ hɔ. Yɛde yɛn ani kyerɛ hɔ no, Nyame adom, sɛ abɔfra no ho atɔ no. 1 year 3 months nie, nti ne ho atɔ no. Ɔno ankasa ɔdi agorɔ, ɔdidi, ɔyɛ biribiara fine. Nti ɛnyɛ sɛ yɛbɔ po anaa yɛtwa ntorɔ. Me ne me wife, papers a yɛyɛɛ no, test a ɔmo ma yɛyɛɛ no, scan a ɔmo ma yɛtwa ne nyinaa nie. Obi a ɔwɔ akomayareɛ, ɔpɛ sɛ ne ho tɔ no no, ɔmfa n'ani kyerɛ Dr. Anka hɔ.
M'enyiwa agye dɛ afa mber.
Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci. Sai kuma ku bari mu ci gaba da waton shirinmu. Amma kafin mu ci gaba da shiri, bari in doki wannan dama in gabatar da ainihin abokin aiki na da ta zo, Khadija Kubura Kailani. Ina kwana?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, dole alhamdulillah za shi mu gudu wa Allah ko? No, insha Allah. Allah ya yi mana. Sai me ke tafiya?
Oh, well, not too much, just like the usual things da muke kawo ma viewers mu kowanne weekday. Na gan ka fara da motivational quotes already, so I think ya kamata mu kawo ma viewers mu kuma the next agenda mu on our program mu na yau, which will be the weather updates da za mu kawo muku ba da jimawa ba, and also kuma a kawo muku health tips. Sannan kuma interested kuma muna da special interview kuma da za mu yi, which will come. Kasan education is very important, right?
Mm-hmm.
So we will have an A quality education.
Free education ba? Okay.
Yes. So bari da mu kawo muku weather report mu, then mu ci gaba da sauran aiki.
Barkanmu da dawowa, and weather report kenan na yau. Ga kwanan nan dai ina gani ya dai bamban kamar wani sati 2 da suka wuce. An tashi shekara kamar, yeah, weather ya yi romantic. Sai dai yanzu ya dan bambanta kaɗan a haka, ko da ke babu rana da yawa dai kamar
What we experienced some months
musamman manya da aka soma shekara ɗin. Ui! To, Allah ya samu dace.
Amin.
So ku bar mu duba shawarar kiwon lafiya yau.
Scars have a negative impact on your confidence, morale, and self-esteem, in addition to your outward look. Typically, the skin is regarded as the largest organ with a remarkable potential for regeneration. However, in specific circumstances where the deeper layers of skin are injured or destroyed, the risk of scarring increases significantly. If just superficial layers are harmed, the skin cells regenerate and no permanent scarring results. Fortunately, we have just the perfect remedies for your scars. My name is Israel Mensagota, and this is Good Living Ghana. Cucumber paste. Remove the seeds from the center and blend 3 to 4 cucumbers with a few mint leaves and 1 teaspoon of lemon juice. In a separate bowl, crack an egg and beat thoroughly. Now, add the egg to the blended cucumber, mint leaves and lemon juice. Shake gently and apply the mixture to the affected area. Let it dry for 20 minutes and wash off with tap water. Honey. 1 teaspoon of honey with 1 teaspoon of baking soda and massage the area for 3 to 4 minutes, especially concentrating on the scars. You can use a warm washcloth to provide deeper penetration and action. Turmeric, yogurt and lemon juice. Take a small bowl and add 4 to 5 drops of lemon juice, half teaspoon of turmeric and 1 teaspoon of yogurt. Mix the ingredients gently and apply them to the scars. Remove after 10 minutes. You will feel a significant difference in a few days. Olive oil. Take a small amount of olive oil in your palm And use your fingers to gently massage the oil all over your scars. Rub gently and let the oil stay on your scar for 10 minutes. Wipe out with a moist cloth. If not anything, at least one of these remedies should work for you.
Courtesy Good Living Ghana muka kawo muku wannan health tip nan. Ya mun san har yanzu dai muna kan gagan jiki, ya yadda za ka step out confidently. Yes, so wasu natural remedies kenan wanda za ya duki a dan remedize, yeah, scars ko wato ka kurji ko menene, kurjin ya mutu, yan wani dan abin da ya zo ya saura wurin nan.
Wani kuma kai musu surgery after the stitches in wounds ne ya heal, so masu yana bar musu scar. So remedies nan da aka gwada, dan ka try any of these na maybe ko ya kai kamar kan da Israel ya faɗi, one should work for you. It's like in kana da wani scar kake so baka so a gani wannan scar, kai ka nemi ga honey, ga olive oil, ga cucumber, kuma da lemun yami da sugar ko Baking soda.
baking soda.
To ni zan ba da different remedy. So muna fata maybe when you try and it works for you, one day shi ka comment ƙarƙashin page mu kan Facebook ko?
Yeah.
Yeah, so that we know that you tried and it worked. So yanzu dai za mu kawo muku question of the day.
What's something you really want but can't afford? Wani abu musamman kake so amma baka iya ka can't afford da ban baka ka saya da can't buy kenan ko?
What's something you really want but can't afford? Eh, baka ka saya kenan. Can't afford.
Hey, question gare to. What's something you really want but can't afford? Wani abu kake son fa, like, amma ba ka afford, ba ka sai, ba ka samu, ka ki samu. Chale, me wani abu?
What?
What?
Inda general question ne, shi mu ce kamar ka san kowa na son rai ko? Like everybody value. I don't know if you try to kill an ant. Kagan gudun da ant nan ke yi. So dabba ma kenan yana value Rai.
Rai.
So if, but then we can't afford it. We all want it, but we can't afford it. Yanzu age kuma, you get it? Amma yanzu science sun kawo a way da ake reduce age growth nan, you get it? You can still look younger for a period of years.
But the issue aging kenan.
Sannan So, shi dai for that people can afford, mutane can afford, but yanzu batu
Ina taba maybe in time ka ya kai shi a kara maka wani.
No. No, No. Yanzu batu
And so in da ka mutu she like wani year sai zai
ka je ka sai. No, that's a different yes, Looks, you get it, the skin, no, ka gani there's one Yeah, you know one thing da ke da ban tsoro shi kuma na kulo tana wani magana, we find it quite funny, but it's a bit, how should I put it, it's a bit interesting.
Wanga issue aging, looks. Forever young.
Wai ita ba abin da ke bata ban tsoro cikin duniya kamar old age. To you mean the person, she is even scared than old age, than even Death.
Death.
You get it? Because when you look at how you grow, how you develop absence for then you become like nothing again.
Gaskiya.
A yasa shi yanzu science suka kawo muna a way to slow down aging process nan.
aging,
Or kai ka je 50 ma, still your skin will still look, people can afford that.
Forever young.
But what you can't afford yanzu ne Rain.
Life.
It's very expensive. You can't get it anywhere. When the time knock, you have to exit for 1 minute, no seconds. You have to exit. Ka gane ko? So I think in the Ami in the general question ne, shi mu ce kamar ko if let's say it has something to do with material, shi mu ce kamar shi No, shi mu ce soul, like rai, would have been something we all can't afford, Because we all want it, we all enjoy it.
Muna mu Afford.
When we rai bai son kowa, like everybody wants it, but we still can't afford, no matter how hard you try.
It's true.
You kai ka yi gwargwadon naka, but aside then there's material things. Maybe shi ka ce kamar ka ga wani lorry you want to buy, but in ka duba current financial situation ka, or maybe wani gida you want to, you wish you have it, but then you can't afford it due to your current financial status. Maybe that would be the material stuff.
Yeah.
I don't know for you.
Yeah. Now I enjoy lecture now, actually. Like now I enjoy lecture. Yeah. When I speechless now.
When speechless.
Now I enjoy lecture. So kuma ku send mana 0553683010. That's true. Like we all want life, but we can't afford life. Akwai owner of life, shi ke ba mu life. Ya sa albarka cikin rayuwarmu.
Yeah, so ya baka 200. Abin da za ka yi da shi, that's your problem.
Yeah. Ya dai sa albarka cikin life ne.
Amin.
Kin san sometimes nan ba yawan life nan ba.
But the impact.
Albarkan.
What you did. You did.
I mean, the life na ya albarkan life na shi yasa akwai wasu mutane shi ka gana ce wai tiya su wo tiya su wo, wato yana raye amma Allah ya mutu.
Ba komai. Ba hope, yeah.
Eh, da wani kaman Kwame Nkrumah, wanda shi Kwame Nkrumah ya mutu shekaru da dama kenan.
But he's still living.
Yeah, he's still living. Nkrumah is still living. Yeah. Shi da kanshi ma ya taba faɗuwa wai wannan lightin da wutan da ya kunna nan ba ya kashe.
Yeah, ko ya kai. Ko wanda bara kai.
Asam,
Ba ya kashe. Ba maganan da wani zai je faɗi ba.
Oh, no, no. Some
Yeah, so wani way
Nkrumah still lives. Yeah. Akwai su like legends.
He will live, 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 live.
like so yawa.
Since as far as the history of Ghana is concerned, he will live till the end of the world. Unless maybe I try I shake about fine, they will not do anything. But then when you go somewhere, you still hear about it. So it's a gift that Allah ya ba shi ma kyautan da Allah ya ba shi kenan.
Nkrumah. Shi ma nasa kenan.
You can't do anything about it.
So albarkar rayuwa ne. Ba tsawon rai,
So range or the number of years you will live. But you know the interesting thing, the reason the okay required for that is that wurin suna nan suna samun wannan nasara in some part, maybe the latter part of their years da suke da shi. So if the person doesn't is not able to achieve that, shi ga kaman asara ya zo ba. Allah kiyaye kowa da hasara.
Irin shi kin san ya samu tsawon rai kuma mai albarka. Wato ya
Yeah, shi and that's what aka ce mu.
Ya samu tsawon rai mai albarka. Aha. So whether short or so
Yeah, wanga, Sayyidina Ali ya yi maganar shi Kamar mutum ka, it's nice a ce mutum ka nemi tsawon rai mai albarka wurin Ubangijinka.
mai albarka. Because ai kin san akwai hadisi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai kada mu yi fatan mutuwa.
Fata Mutuwa, yeah.
Kin gane ko? Aha. Amma ita mutuwa, abin da ya kama da mu sani, akwai wani da shi one second kawai zai zo duniya.
Yeah, of course.
Exactly. So whether so whether Short, ya dai zama mai albarka.
short.
Exactly. Irin sun Nkrumah sun samu short rayuwa.
Yeah. Bai kai 60 ba.
Nkrumah recently, wani lokaci bai jima ba aka ci 100 years in shi ko.
Oh, okay, so inda yana yanzu ya samu 100.
Inda yana raye kenan ya samu 100 years. Aha, so kin san it was kind of short. Aha, ba wani da yawa ba ne haka. In kin duba cikin sahabbai ma, da yawa ma da ake jin batun su, akwai wasu ma suna as young as 25 da sauransu.
Wasu kuma sun live more than 100.
Yeah. Sun taka rawan gani. Sahabbai more than 100, wow.
No. I'm now mix that with manzannai, like prophets. Yeah.
Aha, don sahabbai da yawa na ba yeah, da yawa da yawa Exactly, da yawa.
Most of them are assassinating su ne. And then also when somebody says life, just like you are saying here, when we one thing many people desire but often find difficult to afford is financial freedom. Shi ma na nan. Yeah.
Yeah, it's true. It's true. Like, yeah, shi wannan ya hada.
Yeah, encompass everything.
Yes, abin duka financial freedom ba easy bane and it's very difficult. Like it's everything actually. In ka aje ka samu rai da lafiya, Kin gane ko? Ga rai ga lafiya. Aha. Yes, and one thing too that a lot of people ana son su shine lafiya. Wani sa'ilin akwai rai din akwai Kudi, akwai kudi, akwai arziki, amma ba lafiya, kuma kudin ba zai iya kawo maka lafiyan ba.
Yeah, lafiya is very important. Ba lafiya. Yeah. I'm not cutting you short. Ka tuna wani babban auren da aka yi daga India. Auren ya last for almost 5 months. Yes, the Ambani kenan, one of the he's the fifth wealthiest person in Asia, actually. Amma Da yaron nan, groom na yana da matsala.
Na ga auren.
Yana ciwo pa, amma baya a solve. Even trying to solve that na magunguna da yake dokan da sauransu ya bari ya gain wannan size da muka gan shi in during those video auren da muka gan kan social media. So you can equally tell
And just imagine the kind of aure da aka yi.
Someone spent $300 million on that marriage.
Kudin World Cup.
Yes. Wani way ya develop Kenya in 7 years.
Yeah, that's true. Ba Kenya kawai ba, Ghana.
Ko Ghana.
$300
$300 million haka. Actually, Al Jazeera report su ba suka je suka yi report su suka kamar, yeah, because Justin Bieber alone an bashi $10 million to just have a lip sync.
That's a lot of money. Just imagine. 10, 300 million Ya gina mana schools, hospitals.
Haka aka spend, amma duk da kudin nan, ciwon shi nan still there. Asthma. Asthma, and you could tell it's a severe kind of asthma. Yasa ya bari ya zama kan da ya yi ne.
Ba easy bane.
So Yeah, with all the wealth No, bai iya ya kiyon shi ba.
Just imagine. And the and the $300 million dollars Ya cure the asthma. And so it's something that gentleman, though that family really wants, but they can't afford.
But they can't afford.
Health.
Da yau wani zai ce musu kamar yana da magani zai bar ciwon yaro ya wuce film like once and then he come back to Ah.
Su kawo $500 million Da wuri.
Da sun yi shi ma without even blinking an eye.
Shi Allah ya bani wani magani na shin je da shi. In je in ba su. Na karbi, ai sun ba ta $300 million kan auren. Ina karbi $500 million kuma sun biya.
Ah, aside that, maybe ba sun kare su baka wani su bonuses, wani su it's just some wani su packages just for you to make sure that kai ka ba su, ka ba yaro, ka bari yaro ya samu lafiya, so he go back to his normal Size.
State.
So Amiu.
Allah ya mana.
And when kuma this concept goes beyond just having money, it encompasses the ability to live life without financial stress, to make choices without being constrained by finances, and to have the security of knowing that one's future is financially stable. And then good financial planning, disciplined saving, and sometimes a bit of luck. When kuma we life, when kuma we marriage. Okay, maybe as at now, the person wants to, but he can't afford.
You really want marriage, but Can't afford.
Yes, and
Kare barin kira sunan na kila safin ga actually, but let's go. Now.
And then wani kuma we
Akwai wanda za su yi su afford amma ba su yi na san su.
Ba su yi. To.
Na.
Wani kana son ka choose violence da safin gani.
Eh, ban kira ku suna a taka na gaisuwa.
Amma sun san kansu.
Na.
And then wani kuma we love.
Love.
Yeah.
Ba easy ba gaskiya ne.
Afford.
Sometimes you really want it, but you can't afford because it's a give and take something. You can't understand it because you need it from somebody, and the person is not giving it to you. And there are times that baka fake love.
And if you are not getting it, you should also give.
Ana baka fake love, right?
You should also give.
You need love.
You should no. You should equally give.
Yeah, you are giving, but you are not getting.
You shouldn't always be receiving.
You are giving, but you are not getting.
Allah ya bi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka. Ah, okay.
And then when we're loyal friends. Hafsa Ishaq, we assalamu alaikum. I want Malam Amir, but
Wait me. Wait me.
I want Malam Amir, but I can't afford him because he's very expensive. I don't want to die, but Hafsa from Newtown.
Wa kenan? Oh, Allah.
Well, so you can still send us your thoughts and then messages can 0553683010. But at this moment, we are going for a quick breather. We'll back shortly with the newspaper review segment. Do stay with us.
Hello, everyone. My name is Dr.